Shin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a matsayinsa na cewa shine mafifici cikin halittar Allah, shin ya ga Allah?
To.
Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim daga Masruq ibn al-Ajda ya ce kuntu muttaki'an inda Aisha, na kasance ina kishingide a gaban ummuna Aisha, zama na ɗaukan ilimi. Fa qalat, sai ta ce da ni, ya aba Aisha, ya kai baban Aisha. Wato yana da ya sunanta Aisha ko kuma alkuniyarsa ce haka, baban Aisha. Salafun man takallama bi wahidatin minhunna faqad a'zama ala Allah al-firya. Ababai guda uku dukkan wanda ya magana game da su to ya girmama ƙarya game da Ubangiji. Qultu ma hunna, nace menene su? Qalat, sai tace man za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam ra'a rabbahu faqad a'zama ala Allah al-firya. Dukkan wanda ya ce da kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ga ubangijinsa, to ka tabbatar ya ɗauki babbar ƙarya, yayi wa Allah ƙarya.
Na'am.
Kala Masruq ya ce wa kuntu muttaki'an fajalas, da ina kishin gide sai na ga zaman na zama ne, sai na tashi zaune. Fa qultu, nace da ita, ya ummul mu'minin, ya ke uwar mummunai, unzurini wala tu'ajjilini ko wala ta'jilini, ki bi ni a hankali cikin darasin da kike dora mun, karki mun gaggawa, karki dora mun abin da kwakwalwata za ta kasa ɗauka. Alam yaqulillahu azza wa jalla, Ubangiji ta'ala bai faɗa ba cikin Alqur'ani, wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Ai Allah ya ce wa laqad ra'ahu, haqiqa ya gan shi, bil ufuqil mubin, asasannin sama. Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, ya sake ganin shi a wani lokacin na daban. Shi sai ya ɗauka cewa ya gan shi, wato manzan Allah ya ga Allah, shi a haka ya ɗauki ayar. Faqalat, sai ummuna Aisha ce, ana awwalu hadhihi al-ummati sa'ala an zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Tace duk cikin halittu ni ne farkon wanda ya fara yawa annabi tambaya game da ma'anar wannan ayar da ka kawo mun yanzu. Kafin wani ya tambaye annabi ne na fara tambaye shi. Ka ko ya kamata na fi ka fahimtar ma'anarta.
Ƙwarai.
Fakala ya ce da na tambaye annabi sai ya ce inna ma huwa Jibril, abin da ake nufi manzan Allah ya ga mala'ika Jibril. Wala qad ra'ahu, haqiqa manzan Allah ya ga mala'ika Jibril bil ufuqil mubin. Haka wala qad ra'ahu nazlatan ukhra, manzan Allah ya ga mala'ika Jibril, amma ba manzan Allah ya ga Allah ba.
Na'am.
Ina fatan kun fahimta. Lam arahu ala suratihi allati khuliqa alaiha ghayra hatayn almarratayn. Manzo Allah ya ƙara bayani da cewa ban taɓa ganin mala'ika Jibril ba akan siffarsa da aka halicce shi sai waɗannan lokuta guda biyu, laqad ra'ahu bil ufuqil mubin da kuma laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Yace in ban da wannan duk lokacin da nake ganin shi ina ganin shi ne a siffar mutum, amma a siffar halittarsa a wannan karan ne guda biyu kadai.
Na'am.
Ra'aituhu munhabitan min as-sama'i, na gan shi yana saukowa daga sama. Sadan izamu khalqihi ma bayna as-sama'i ila al-ard, girman halittarsa ya riga ya rufe abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Faqalat ummuna Aisha tace awalam tasma anna Allah yaqulu, baka ji ba Allah na cewa la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latif al-khabir. Baka ji wannan ayar ba? Awalam tasma anna Allah yaqul, baka ji ba Allah na cewa wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fayuhiya bi iznihi ma yasha innahu aliyyun Hakim. Duk baka ji wannan ayar ba?
Na'am.
Ba shi yiwa Ubangiji ta'ala yayi magana shi da wani mutum shi da shi sai dai ta fuskar wahayi, ko ya sanya hijabi tsakaninsu, ko ya turo da wato mala'ika ya yi masa magana, ya yi masa wahayin abin da su, amma ba wai shi da shi su yi magana ba, babu wannan.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Qalat ummuna Aisha tace wa man za'ama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam katama shay'an min kitabillahi faqad a'zama ala Allah al-firya. Dukkan wanda ya riya cewa manzon Allah ya ɓoye wani abu cikin abin da aka masa wahayi, to yayi wa Allah ƙarya. Wallahu yaqul ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Qalat tace wa man za'ama annahu yukhbiru bima yakunu fi ghadin, duk wanda ya ce manzon Allah ya san me za a yi gobe, zai iya ba da labarin me zai faru gobe.
Faqad a'zama ala Allah al-firya, to wannan ma ya ɗauki babbar ƙarya ya jingina ta ga Ubangiji. Wallahu yaqul, Allah ko na cewa qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'ath. Kaga ababe guda uku ummu na Aisha ta tabbatar mana. Abu na farko, manzon Allah bai ga Allah madaukakin sarki ba.
Na'am.
Mala'ika Jibril ne ya gani, ya ga mala'ika Jibril amma bai ga Allah ba. Sannan kuma na biyu, manzon Allah bai koye wani abu ba cikin duk abin da aka saukar masa na wahayi. Sannan kuma abu na uku, manzon Allah bai san gaibu ba, bai san me za a yi gobe da jibi da gata ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga wannan hadisi yana nan cikin Sahih Muslim, sannan asalin sa ma ko tushen sa yana cikin Sahih Bukhari. To kaga a nan gurin manzon Allah shi Allah ya fi ƙauna cikin halittu, bai samu daman ganin Allah ba a nan gidan duniya. Annabi Musa alaihi salam ya ce rabbi arini anzur ilaik, Allah ce da shi lan tarani, ba zai yi ka ganni ba a nan duniya. To ya za a yi wani mutum kuma sai ya zo ce ya ga Allah?
To.
Kaga wannan kuskure ne. Na kawo wannan hadisi da in rushe mana waccan aqida da waɗansu malamai suke faɗa dan barazana da cika ido da firgita mutane, a ce wai ga wani duk juma'a ma sai ya ga Allah, a yayi kaza yayi kaza yayi kaza. To waɗannan dukkan su maganganu ne wanda ba su da tushe cikin shari'ar musulunci. Kun ga dai ga aya ta Alqur'ani, ga kuma hadisi cikin Bukhari, ga kuma hadisi cikin Muslim. Ina jin magana ta riga ta kare kuma babu sauran wani abu kuma sai dai aya ta gaba.